Malami ne, babban malami wanda yake wa'azi, amma ya tashi sallah sai baka mamaki. In an tashi zuba karatu kam ko a Madina iyaka kenan. To a zuba karatu, amma an zo ruku'u fa cap ya miƙe sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An tafi sujada cap ya taso. Malami nake gaya muku, malami ya buɗe baki ya wa'azi duk ana jin sa a Najeriya ko a duniya, amma Allah in ya sallah sai ka raina masa hankali, sai ga to me amfanin karatun da ya bai karanto sallah ba? Eh, me amfanin ka koyi karatu baka koyi karatun sallah irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba? Mutum ya gama rayuwarsa ya koma ga Allah bai taɓa yin sallah irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Me ribar wannan a rayuwa? Shin wai jama'a gaggawan da ake za a je ina ne? Ita sallah raba ta ake yi, ba karatun ko aka ce a daɗe ana yi ba. Ga mutum ya zubo hadda shi, ya zubo ƙira'a, ya ɗauko murya gwanin sha'awa, amma ya zo ruku'u sai ka rasa inda karatun yake. Nan ɗago daga ruku'u kafin ka ce wannan shikenan. Akwai limaman da suke ma idan ana suka tashi raka'an da ba a jin karatun, kafin ka je aya uku ma sun yi ruku'u. Kun ce ƙwarai akwai su kenan. Allah sa ba ma cikin su. Limamai suna cin amanan mutane. Manzo Allah ce al-imamu daminun, liman ya san fa ya ɗauki nauyin mutane ne, kamar direba ne a masa lodi ko sai a ce to ka tafi hankali, ka duba rayukan da ka ɗauko ko ka kula da abin da ka ɗauko. To abin da ake ga liman kenan, al-imamu daminun, ka kula fa wayannan mutanen, kai fa kace za ka jagoranci sallar su, ka kai wa Allah ba, kai ka fa kace za ka iya ba, amma ka lokaci amanar mutane. Eh, mutum yana sai cika ruku ka hana shi, mutum yana sai cika sujada ka hana shi. Malam liman, Allah na yana jiran ka, duk sai Allah ya tambaye ka wannan cin amanan da kai na mutane, cin amanan mutane. Ya ce wal mu'azzin mutamanun, ladan ina ladan, shi kuma ladan an ba shi amanan lokaci, ladan an ba shi amanan lokaci, liman an ba shi amanan sitiyari na jan sallah. Saboda haka suna cikin haɗari. Idan liman bai aiki, ladan bai aikinsa ba, ya ci amanan mutane. Idan liman bai aikinsa ba, ya ci amanan mutane. Duk wanda zai jagoranci mutane ya tsaya ya koyi yadda ake sallah sannan ya jagorance su. In ka san ba za ka tsaya ka yi sallah a cikin nutsuwa ba, to gara ka ɗora ma kanka nauyi, ko kuwa ne ka bar kowa ya tasa, ka bar kowa ya tasa, daga zo ka ɗauki alhakin mutane. Saboda haka jama'a su dinga nutsuwa. Wani yake cewa mutane suna gaggawa a sallah, na ce laifin limamai ne, laifin limamai ne. Idan liman ya nutsu, kai ba za ka nutsu ba? Eh? Dole za ka nutsu ba. Ina za ka je? Za ka riga shi fita ne? Kai ne kana cikin mota, mota ba ta tsaya ba, sitiyarin na hannun direba, kana kujeran ba, kana ƙoƙarin fitowa, sai dai ka zo bakin ƙofa ka tsaya. Ko za ka fita? Ba za ka fita ba. Mutane sun rasa limamai da za su musu sallah mai kyau, shi yasa suka saba da gaggawa. Wato sun sai kai tsere tsere da liman ɗin kana so ka cin masa, sai kai tsere tsere, musamman sallar Ramadana, sallar nafila ta Ramadana, tarawihi. Muna yara mun taɓa wani limami wanda har yara ne suke tsaya gefe ɗaya suna ce a wannan an ba da shi, wannan an ba da shi. Ladanin da ke masa zakara a bayan shi, ko shi kansa bai sai cimma liman ɗin ba, ballantana mamu, saboda yadda yake tafiya da gudu.
To ce ne sallah ce wannan. Mu daina cin amanar mutane. In za mu yi sallah mu tsaya mu yi mai kyau. Sallah ita ce jagoran komai, ita ce abin da za a fara ƙoƙari a koya a iya. Ba mu shiga muna ta wa'azi akan abubuwa kuma mar sallah ba. Ka ji malam ya hau minbari na wayannan yan bidiya ne, wannan yan bidiya ne, wayannan kaza kaza kaza, amma ya tashi sallah sai ka ga sallah duk iri ɗaya ne da tasu. Kuna ganewa? To me amfanin wannan? Ka hau minbari ka ce ga wasu yan bidiya, ga wasu yan kaza da kaza da kaza, to ba a zo sallah, sallah kuma kai ma taka irin tasu kake yi. To kai ko mai sunanka? Dan waye? Allah shirye da mu, Allah samu iya sallah.